Shi a ismin zai baka al-mauluduna ne, ma'ana abubuwan da aka haifa. Sannan da ya matsa can gaba da ya ce a wa yastahi nisa'ahum ay yastabiqihinna ahya'a li qawli ba'd al-kahana lahu anna mauludan. Mun kula da gabar anna mauludan, lalle wanda da za a haifa. A nan sai kawo shi maf'ulun bihi, a ya kawo shi ismin inna kai anna mauludan. Inda ba anna zai zama mauludun, amma saboda zuwan anna sai ce anna mauludan yulad, lalle wani abin haifuwa za a haifa. To wai abin da yake so in nuna mana a nan, yanzu duk shekara a watan Rabiul Awwal ai masoya annabi suna haɗuwa su ce watan maulidi ya kama ko? Amma shi Rabiul Awwal din kawai an bashi suna watan maulidi. Duk inda kaga taro sai a ce maulidi yake. Idan mai gayyata zai buga takarda sai sa maulud, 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 sai ce wani na gayyatar ku zuwa gurin maulidi ko? To a nan wani abu nake so mu kula ga waɗanda su taron maulidin bai musu baɗi, su kula da wani abu. A ɗan saurara, a saurara, ina son fidda mana wani tahazir ne a nan. Wato idan wanda su sun yadda za su yi maulidin, to shikenan, waɗancan kuma su a fahimta su maulidi bai musu ba. To abin da za mu lura da shi shine idan ka ce maulidi, to tun da larabci ne sai ka duba ka hanga ka ga me ma'anar wannan maulidi ɗin. Ba an bai suna maulud ba, to sai ka hanga a nema maka ma'anar sunan maulud ɗin, a baka sunan ma'anar sunan shi. Yanzu misali sai aka ce aka ambaci wani abu, aka ce abu kaza sunan shi kaza. To ya aka ce abu kaza sunan shi kaza, to na sunan wannan abu kaza din dole kuma ka nemo me ma'anarsa, ka nemo me ma'anar shi. Komai, duk abu da ka sani, duk wani abu da ka sani mai suna, to yana da ma'ana, akwai ma'anar suna. To yanzu anan sai aka ce maulud, to me ma'anar maulud? In mun kula nan, kaga da yace a ma'ana yastabiqihinna ahya'un ko ahya'an li qawli ba'd kana anna mauludan, lalle wani abin haihuwa da za a haifa, anna mauludan, lalle wani abin haihuwa da za a haifa. To kenan ashe ga wanda suka ce za su yi maulidi, in aka ce maulidi, to kai da bai maka ba, abin da yake so in ganar da mu anan shine karka ce maulidi ba kyau. Yawa, ka canja abin tsari. Tun da kai bai maka ba, to yadda za ka canza abin tsari shine sai ka canza mata tsari. Maulidi, in ka ce maulidi ba kyau, to abin da muke so mu gane me ma'anar maulidin, su masu yin maulidin akan me suke yin maulidin? In mun kula akan annabi ne ake yi ko? Yawwa, to shikenan yanzu aka ce maulidin annabi, me yake nufi? Abin da yake nufi shine haihuwar annabi. Abin da yake nufi kenan haihuwar annabi. Shi ya saka zaka ji wasu ce sai su kira da al-maulidu, wasu kuma sai su kira da al-mauludu. In mauludu ne al-mauludu, in maulidu ne al-maulidu. Shi ya saka ko in za baka la isra annabi sai ce babu maulidin nabi, babu maulidin nabi, babu labarin haihuwar annabi. To shikenan idan ka ce maulidi ba kyau, ko ka ce maulud ba kyau, ko ka ce maulidi ba kyau, in ka ɗauke shi al-maulidi ka ce al-maulidi ɗin ba kyau, to abin da ka ce kawai ka ce a uzu billahi, ka ce haihuwar annabi ba kyau.
San ko an fahimce ni ba. Sannan in kuma ka ce, in ka ce mauludu ba kyau, to ka ce shi da aka haifan, shi da aka haifan, wal iyazu billah, ka ce ba kyau. To kaga kenan ashe in har misali kai bai yi maka ba, to abin da zai fi maka alkhairi shine kai shiru akai, kar kai magana akai, saboda magana za ta iya jawo maka matsala kai baka sani ba. Ina fata mun fahimta. To shi yasa na ce a wannan gabar zan fito mana wannan dan mu gane. Shi yasa kaga a nan da ya ce wa yastahi nisa'ahum yastabqihinna ahya, sai ya ce li qawli ba'd al-kahana lahu anna mauludan yuladu fi bani isra'ila. Lalle wani da, wani abin haihuwa za a haife shi a cikin bani isra'ila. Anna mauludan, lalle wani da, yuladu, za a haife shi, fi bani isra'ila, a cikin bani isra'ila. Kenan kaga anna mauludan ana magana haihuwar maulidin shi Annabi Musa, ma'ana haihuwar Annabi Musa shine ma'anar maulidi. Ana maganar haihuwar Annabi Musa, anna mauludan yuladu fi bani isra'ila. Kenan kaji ana maganar annabi, anna mauludan yuladu fi quraishin. Akwai wani abin haihuwa mai albarka da za a haife shi a cikin kabilar Qurayshawa, aw fi bani Hashim, ko a cikin kabilar Bani Hashim. To kaga shikenan da ka ɗauki wannan tsarin, ka san cewa maganar babba ce. In za ka ba tiya za ka sarrafa harshen ka wajen kin, saboda kar abin ya je kai tsaye ya taba annabi. Ina ba ta fahimce ni. Wannan shi ne abin da ke cikin wannan gaba. Kaga ya zama alhamza guda biyu, bi tahqiqil hamzatayn. Sai su wa ibdal saniya ya an, amma ta biyun ana mai da ita ta zama ya. Shine alarmomi suke cewa ayimmatan. Kaga ayimmata maimakon a'immatan. A ruwayar ta Warshu, ita ɗaya hamzar sai a mai da ita ta zama ya. A ruwayar Hafsu sai a bata a hamzar, sai a ce wa nuridu an namunna ala allazina tu'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan. A ruwayar kuma ta Warshu, wa naj'alahum a'immatan, za mu sanya musu su zama shugabanni, yuktada bihim, wanda za a yi koyi da su, fil khairi, cikin aikin alkhairi. Wa naj'alahum alwarisin, Allah ya ce kuma mu sanya su zama su ne masu gadan mulkin Fir'auna. Za mu kawar da Fir'auna, su zo su gaji wannan mulkin na Fir'auna. Sai Allah ya ce:
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Sai Allah ta'ala ya ce wa numakkina lahum fil ardi. Sannan muna so kuma mu tabbatar da su a bayan ƙasa. Kaga can ka kula shi sai ce wa nuridu an namunna, an namunna. Wannan an din da ta zo shine yake ta mai da mudari'in ya zama mabni alal fati. Kaga an namunna alal ladzina tu'ibu fil ardi. Sannan sai ce wa naj'ala, kuma ko wa naj'alu sai zama wa naj'alahum a'immatan. Sannan sai karto wa naj'alahum alwarisin. Sannan ma sai ce wa numakkina maimakon wa numakkinu. Wai ai ana nuridu an numakkina, muna so mu tabbatar lahum gare su fil ardi, a bayan ƙasa, ardun Misra, ƙasar Masar da Sham ta zama nasu ne. Wa nuriya fir'auna, muna so mu nuna wa Fir'auna, wa Hamana, mu nuna wa wazirinsa Hamana, wa junudahuma, da rundunarsu. Sai Allah ya ce muna so mu musu haka ne don min da gare su mu nuna musu ma kanu ya hazarun, abin da suka zanto suna tsoro din, abin da suke tsoron. A nan da ya ce wa nuridu an wa nuri fir'auna wa Hamana wa junudahuma, sai malam ya ce wa fi qira'atin, sai ka mana bambancin riwayoyi na qira'a. Sai malam ya ce a wata qira'a yakan zama maimakon wa nuriya sai ya zama wayara, wayara. Kuma wa nuriya sai ya ce sai ya zama wayara, bi fatihi tataniya wa warra'i, da yar darar sai a musu fataha duka.
In aka yi musu haka, to wa raf'il asma'i salasa, sunayen guda uku kuma sai a musu rufa. Haka Allah ya tsara. Shine ma'ana muna so mu nuna wa Fir'auna da Hamana da rundunarsu abin da suka zanto suna tsoro ɗin nan dole sai ya faru, sai sun gan shi. Sai Allah ya ce:
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Na'am.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم.
Na'am.
ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ta'ala, sai Allah ya ce, a ka ganin shi ba sai ka ya ce minhum ma kanu yahzarun yakafuna min al-mauludi. Zuwan Annabi Musa ne ba sa so, sai mun nuna musu kuma shi wanda ba sa son maulidin nasa, sai mun nuna musu sai ya zo. Ya sa mu kula, in dai abu ya shafi janabin maulidin wa annabi wane, maulidin annabi wane. Yanzu gashi a nan ana ta kawo yuladu uku, sannan a nan sai ƙara cewa minal mauludi, yana tabbaɗan maulidin Annabi Musa. Karanta kisoshi shine maulidin ai kawai. To shine a nan sai ce wannan da ba sa so a faɗe shi ɗin, sai mun kawo labarinsa kuma ya ɓata musu rai. To shine sai Allah ta'ala ya ce wa auhayna ila ummi Musa. To yanzu an ba an ce kar a haifa Annabi Musa, ba sa so ba, har ana yanka yara. To abin mamaki, da yankan yayi yawa, a bari a sarara, yankan ne da yayi yawa. To abin mamaki, a shekarar da aka tsaye da yanka, a shekara aka haifi irin su Annabi Haruna. Shekarar da ta zo ta yanka, Allah ya ce sai a ce mai martaba sarki. Saboda me? Wai ana ladabtar da mu ne a gane girman na gaba, ana gane girman wanda Allah.